Batun dai garkuwa da kuma shiga ƙauyuka a kashe na kashewa batu ne da ya damu al'ummar Najeriya. Hakan ne yasa malamai da kuma fasoci suke ta addu'o'in Allah ya tona asirin wa'annan masu garkuwa da kuma masu shiga ƙauye su kashe ɗan adam. Mukan iya cewa addu'o'in da malamai suke da kuma fasoci, Allah subhanahu wata'ala ya fa fara ansa wannan addu'o'in da al'umma suke yi, don koko a makon da ya gabata ne sanadiyan binciken jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama Maryam Muhammad da sauran 'yan uwanta guda uku wa'anda masu garkuwa ne suka yaudara wani mai suna Muhammadu Sunusi, ɗan kimanin shekara 29, mai sai da waya a can garin Kano, wanda ta kama gida har na naira 600,000 a can Jaba da ke jihar Kano, wanda ba ta shiga hannu ne. To ko ba a gurin kama su ne ai attabu ba da wa'annan ɓata gari na irin harbe-harbe da aka dinga yi a aka samu nasaran aka kama su. To ga ma yanda muka zanta ga ita Maryam Muhammad da kuma sauran 'yan uwanta.
Ya zo ne ya kawo mu waya, shi ne sai aka kama shi. Shi ne da aka kama shi da niyan cewa a kawo kuɗin fansa miliyan 50 a sake shi. Da su ne. An ɗaure shi ne kawai, da aka ɗaure shi shi ne sai shi yayana yake kiran su su kawo kuɗin fansa, iyayen shi yana Zamfara. To da suke kira shine sai yau aka zo sai aka kama mu. Ni wannan harsashin nan tunda nake ma ni ban taɓa ganin shi ba. Wa'innan su ne suka zo da shi, gashi nan da Siman da Sani da wani Suleiman ya koma gida. Eh, bindigan ma duk da ita ne suka zo tare da shi. A cikin wannan mashin ne aka zo da shi. Shine da aka sa bindigan sai aka taho da shi da niyya a tsorata shi Muhammadu ya kawo kuɗi, ya yi ma 'yan uwan shi magana su kawo kuɗi. Shi yayanmu ne ya sa miliyan 50. Motan shi da ni da Isa da Suleiman mun tafi da shi Zamfara. Sai Suleiman yana can shi Zamfara da wayan Muhammadu an tafi da shi. Tana hannun wani abokin wannan, amma shi bai san komai ba, kawai ce mishi aka yi za a ijiye. Yanzu shekara na ɗaya kenan a Kano. Tun da nake ni ban taɓa yi ba wannan, so biyu na taɓa yi. Wancan kuma ba a Kano ba ne, mun tafi da shi Zamfara ne. Shi tare da shi muka je a motar shi, shine da aka je sai suka kama shi. Yanzu ya fito yana gida su. An kai kuɗi. Wallahi ban sani ba, amma dai na san an bani mota, na dawo da shi na ba ma Isaka ya je ya sayar. Ya bani 800,000 shi yaya. Yanda muke da shi ɗan uwan mamana ne. Shi ne ya riƙe ni tun ina ƙarama. Na taɓa yin aure amma mijina ya mutu. An kashe shi a can Zamfara. Eh to ni ya je koren shanu, satan shanu. Shi ne na sani yana yi.
Waɗannan mutane guda biyu da kuke gani su uku ne, ɗaya ya koma.
Da waye da waye guda biyun yanzu a nan da kake nan?
Ga Sani, ga wanda ake kiran shi a Simo. A taƙaice su wannan ban san su ba, wannan na sani. Ban taɓa ganin su ba. Ita wannan mawaɗi ita a kasuwa ne, ta zo wurin na siyayyan atamfa da shadda. Tana zuwa lokaci lokaci har na san gidanta da take. To shine a hankali a hankali ta ja ra'ayina. Wannan shine aiki na farko ta sani a ciki za a yi. Za ta zo da wannan Muhammadin, za a riƙe shi a nemi kuɗin fansa. Eh, ni ban san abin da suka yi ba, amma sun ce yayansu ya ci miliyan 50.
To ni dai da na zo ba a gaya min ga wanda za mu yi ba. Wani ne ya zo da shi, Suleiman. Wannan ne na fari. A Zamfara na san na yi sau ɗaya.
A ina kai?
Can kusa da ƙauyen.
To shi ma fa Muhammadu Sunusi ya bayyana godiyarsa da kuma irin azaba da suka gana mai da kuma irin yaudara da taime har da zo ta sace shi.
Sunana Muhammadu Sunusi. Maryam ta kira ni a waya a zumma in kai mata waya Zura za mu haɗu da ita. Na je Zura, daga nan ta ce in je gidanta ta bani kuɗi. Daga nan kuma ta zo ta shaƙe ni da ita da wannan Ishaq, suka shaƙe ni suka ɗaɗɗaure ni. Daga nan da suka ɗaɗɗaure ni suka ɗaure mun fuskokina, daga nan kuma ban ƙara yau dai kwana na 4 a unguwar Jaba.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana yadda suka samu nasarar kama wa'annan masu garkuwa.
Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan da kuke gani da babur da kuma bindiga ƙirar AK-47 da harsashai na bindigar guda 30 masu garkuwa da mutane ne wanda Allah ya ba mu nasara muka kama su. Ga sunan maza biyu 'yan jihar Zamfara, Namiji ɗaya ɗan jihar Kano da mace ɗaya ita ma wacce ta tsallako da jihar Zamfara, ta kama haya a wannan garin a kuɗi naira 600,000 a unguwar Jaba a nan Kano, wanda suka fike da wannan gida suna amfani da shi wajen garkuwa da mutane. Mun samu ƙorafi daga wani mai suna Sunusi Ado da ke unguwar Galadanci akan cewa an yi garkuwa da ɗansa, an nemi ya bada naira miliyan 50, an ɗauke shi ta ranar 12 ga wata 1 2021, wanda bayan samun wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, wanda Allah ya bamu nasara, wato muka kuɓutar da wannan matashin da aka yi garkuwa da shi tare da kama waɗannan a gidan haya da ta kama musu ga ta nan, wanda aka same su a ciki, wanda an yi musanyen wuta kafin wato a kamo su, wanda sun bi hanyoyi da dama na yunkurin guduwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara, muka kamo su, wanda za ku ji shi daga bakinsa wanda suka yi garkuwa da shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, gashi mun kuɓutar da shi, mun kai shi asibiti na Murtala, wanda gashi jikinsa alhamdulillah. Ita kuma Maryam, to alhamdulillah, kamar yadda muka sanar da ku, Allah da ya ɗora ma kansu ya ba mu nasara, 'yan Zamfara da suka zo suka tare da wannan ɓata gari da ta je ta karɓi wato gidan haya. Allah ya taimake mu dai duk gasa sun zo hannu da bindigar da wannan babur da ake aika aika da shi.
Wasu daga cikin al'umman Najeriya sun bayyana rashin jin daɗin su da kuma kira da 'yan kasuwa musamman da sai atara da ɓata gari.
Da farko sunana Aliyu Adamu Aliyu, wanda aka fi sani da Aliyu Ado Canji. Jami'an tsaro na iyakan ƙoƙarinsu, al'umma ma suna iyakan ƙoƙarinsu, amma shi ɓata garin mutum in aka gane can sai ya buɗe wani ƙofa ta can. To muna so mutane su yi takatsantsan da al'umma. Yanzu wanda ka sani ma ya ka kare da shi saboda cin amana da ya shigo cikin al'umma, bare wanda baka sani ba kawai dan ya zo yana sayayya a wurin ka ya ce ka kai mashi kaya gida ko wani dukiya, da kai da dukiyar ka duk kusalwanta. To duk wanda ya zo zai yi mu'amala da kai ta dukiya, in dai bare wanda yake shago, me ya kawo ka kai wa mutum kaya gida? Ai sanayya da sabo ne kawai yake sa ka kai wa mutum kaya gida. To da Allah 'yan kasuwa dai muna fata su kiyaye, duk wanda ya zo siyayya a wurin ka ya baka kuɗin ka a wurin ya ka bashi kayan shi, in bai da shi ya je sanda ya samo ya dawo ya kawo ma abin ka ka bashi.
Har kullum ita sana'a dama da ka sani ba a cutar da kai. So tari mutumin da yake neman abin kanshi sai ta hanyar sana'a ka, saboda da ita ne za a yaudare ka kai ka inda baka tunani, kuma akan sana'a ka ne ba irin abin da ba don mai kai kana da zuciya ka ɗaya kana tunanin za ka je ka nemi halak ɗinka ne a wani zaka ci. Sai ya kana ji hankali ga mutane, gaskiyar magana a san irin mutanen da za a dinga mu'amala su, sannan kuma in za ka bi mutum wuri wanda zai ja ka wani wuri wanda za ku ware private, ka samu wani abokan tafiya wanda za ku tafi da su tare saboda gudun irin wannan abin da ya faru. Domin wannan abin takaici ne, abin bakin cikin da bacin rai kan irin abin da ya faru a Kano. Mace ta yaudare shi, ta sai kayan abin shi, ya kai mata wani makamancin haka kalan shi, ko kuma za ta sai wani abu ko kuma wani maka haka, an zo da ƙarshe an yi kidnapping ɗin shi, kuma Allah da ikon shi dai Allah ya sa asirin sa ya tonu.
To al'umman Najeriya dai sun jira ido su ga wani hukunci ne za a musu, sai mu ce Allah ya ƙara tona asirin wa'annan masu garkuwan. Ƙarshen watan kenan, Abubakar Halidu Mafa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.